Duk wanda ya shiga harkar siyasa ko harkar a jama'a yake ɗauka kamar siyasa wani guri ne na tara kuɗi ko wani guri ne na tara abin duniya. Nawa ne suka samu suka rasa abin duniya?
Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Da farko, sunana Honorable Umar Dauda, kansilan mazaɓar Kwarkiya kuma tsohon shugaban majalisar kansiloli ta ƙaramar hukumar Minjibir, wanda Allah Ubangiji Subhanahu wata'ala ya sa mai aiki lafiya na gama cikin wannan sati 2 da suka huce, Allah ya wa'adin saukata daga ciki. Da farko again, an haife ni a garin Gasgainu da ke mazaɓar Kwarkiya, kuma mun shigo kusan wannan harka ta gwagwarmaya da harkar siyasa tun, zan iya ɗauka, tun 2013. Kuma daga 2013 nan zuwa yanzu babu rana babu dare, kullum a cikin harkar gwagwarmaya muke da kuma harkar jama'a da kuma abin da ya shafi al'umma, domin ganin Allah Subhanahu wata'ala ya bamu dama mun yi wa al'umma abin da ya kamata. Kuma cikin wannan shekaru na yi zama da 'yan siyasa muhimmai waɗanda mun yi ma'amaloli da su daban, kuma an yi lafiya, ana ganin mutuncin juna ko da ba ma jam'iyya tare da su. Musamman akwai tsohon mai gidana kuma tsohon vice chairman na ƙaramar hukumar Minjibir, Honorable Mamuda Haladu Gasgainu. Zan iya ɗauka shi ne farkon mai gidana a siyasa wanda muka fara a wannan lokaci, muka shigo matakin ƙaramar hukuma muke ta ma'amala. Kamar shi kansa wannan mai girma shugaban ƙaramar hukuma na yanzu, mun yi ma'amala da shi kusan shekara 10 zan iya ɗauka zuwa yanzu ake ta ma'amaloli daban-daban, tunda ma'amalar mu ba iya ta an haɗu a majalisa ba ne, shi kuma yana shugaban ƙaramar hukuma, da kuma shi kansa mai girma jagora Honorable Abdulhamid, shi ma mun fara siyasa da shi a matsayin mai gida kusan shekara tun daga 2015 zuwa yanzu. Wannan dai shine a taƙaice a ɓangaren gabatarwa. Tabbas, a cikin ikon Allah, a baya ni ne shugaban majalisar kansiloli ta ƙaramar hukumar Minjibir, kuma tabbas ina wa Allah godiya bisa ara mun lokaci da ya yi na samun wannan dama, domin shi muƙami da mulki da dama ta Allah ce, shi yake bayarwa ga wanda ya so a lokacin da ya so, kuma ya karɓa a lokacin da ya so. Tabbas, kamar yadda ka gani cewar an cire ni daga shugaban majalisar kansiloli, wannan rigima ta cire ni ta fara ne tun bayan cewar ni ne shugaban majalisa, tunda Allah ya yi ni ne kusan mafi ƙarancin shekaru a cikinsu, kuma na taso ban taɓa shiga zauren majalisar kansiloli ba. Akwai wanda wani ma tun kafin a haife ni ya riga ya shiga majalisa, ya gama ya sake shiga. To kuma akwai 'yan siyasa daban-daban waɗanda suke cikin wannan majalisa, da wanda suka yi takarar shugaban ƙaramar hukuma Allah bai basu ba, akwai wanda ma suka yi takarar majalisar jiha. To ita siyasa da mulki, ba wani shugaba da zai zama shugaba ba tare da ya samu ƙalubale ba, kuma ƙalubale ta inda ma kai baka yi zato ba. Tun bayan zaɓata a matsayin shugaban majalisar kansiloli, Allah ya sani, na sani, ana ta ƙoƙarin cire ni sama da shekara kusan ɗaya da ta wuce. Kullum a plan ɗin ake, kullum a tsarin cire ni ake, kullum akan haka ake. Amma na sani ba wanda ya zai isa ya maka abin da Allah bai maka ba, kuma duk abin da ka ga ya faru, kar kai tunanin cewa wani ne ya yi maka ko wani ne ya isa ya maka. To wannan ta faru a lokuta da dama, wanda ita siyasa Ba za ta rufu da in aka ce ka zama shugabannin mutane ka ce wai ka yi wa kowa daidai ba. Wani zai fahimce ka ta wani ɓangare, wani kuma ba zai fahimce ka ba. Kuma tunda muka taho, kamar yadda na gaya maka, shekara ɗaya ana shirin cire ni, kawai abin da ake buƙata majority na adadin waɗanda suka zama masu haƙƙi akan cire ɗin. To amma na sani, amma ban taɓa razana ko tsorata da yin hakan ba. Na san ba wanda zai ban mulki sai Allah, kuma ba wanda zai hana ni sai Ubangiji. Kuma da aka taso ana yin rigima, ana ta yi, ana ta yi, ana ta yi, wani ya tsokale ka, wani ya maka sharri, wani ya ce kayi kaza, wani kayi kaza. Amma dai ni abin da na sani, na yi godiya ga Allah da dukkan lokacin da aka zaɓe ni, shugabanni da jagorori na ƙaramar hukumar Minjibir da jam'iyya sun yarda cewar in zama shugaban majalisar kansiloli ta ƙaramar hukumar Minjibir. Kuma a wannan lokaci da aka zaɓe ni, an ce in zama mai biyayya ga shugaban ƙaramar hukumar Minjibir domin samun haɗin kai wajen samarwa da al'ummar Minjibir kaɓakin arziki na harkar dimokuraɗiyya. Kuma alhamdulillah, daga wannan lokaci zuwa har lokacin da na rabu da shugabancin majalisa, na yi aiki tsakanina da Allah, kuma na yi aiki kafaɗa da kafaɗa da shugaban ƙaramar hukumar Minjibir domin ganin na cika burin abubuwan da na ɗauko da alƙawarin da na ɗauko. Na farko, ita jam'iyya ta roƙi cewar in wa shugaban ƙaramar hukumar biyayya domin samun nasarar ƙaramar hukuma. Sannan su ma jagorori sun yi roƙi cewar in wa mai girma shugaban ƙaramar hukuma biyayya domin samun nasarar ƙaramar hukumar Minjibir. Kuma alhamdulillahi, ko yau ɗin nan kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Duk wanda ya san Minjibir a shugabancin ƙaramar hukuma ya zo yanzu, ya san cewar ƙaramar hukuma ta canja da yanayin yadda aka santa, domin an yi aikace-aikace na alkhairi. Kuma dama mu abin da muka shiga harkar siyasa ba don ba mu da abin yi ba, mun shiga ne domin ganin cewar za mu iya bawa al'umma 'yan ƙasa gudunmawa. Kuma kamar yadda na faɗa ma, har gobe, har jiya, a yau akan haka nake. Saboda wannan yana daga cikin abin da ma ya sa tunda na yi alƙawarin cewar babu wani abu da ya sa ɓangaren zartarwa su ɓangaren ciyaman in yi rigima da su, domin na san faɗa da ɓangaren zartarwa da ɓangaren majalisa yakan iya kawo durƙushewa ta tattalin arziki na ƙaramar hukuma, yakan iya kawo abubuwa da za su iya mai da ƙaramar hukumar baya. Wanda wannan ta sa tun daga ranar da aka ce ni ne shugaban majalisa, duk abin da doka ta ce da kuma abin da ya kamata akan harkar aiki, na ba wa shugaban ƙaramar hukuma goyon baya da haɗin kai domin samarwa da al'ummar Minjibir a tagomashi na alkhairi. Eh, alhamdulillah, kamar yadda ka tambaye ni akan me yasa aka cire ni, kuma na ji daɗin wannan tambaya ta cewar a lokacin da nake shugaban majalisar kansiloli na ƙaramar hukumar Minjibir, wane abu ne wanda muka yi wa ƙaramar hukumar Minjibir. Abu na farko, ita majalisa ba ita take aiki ba, ɓangaren zartarwa ne, ɓangaren shugaban ƙaramar hukuma su suke approval, su suke biyan 'yan kwangila, su suke ba da aiki, su suke tsara aiki, su kuma suke kai aiki. Mai girma gwamna shi kuma ya sahale a zo a yi wa al'ummar ƙaramar hukumar Minjibir ayyuka. To amma alhamdulillahi, a cikin wannan shekara 1 da wata 9 da ne a matsayin shugaban majalisar kansiloli, bisa jagoranci shi shugaban ƙaramar hukumar Minjibir, Honorable Captain Jibrin Nalado Aliyu Kunya, an yi aikace-aikacen da cewar alhamdulillahi kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Saboda zan ɗauka ina shugaban majalisar kansiloli aka kawo mini aiki na asibitin Kunya, State Accident and Emergency, wanda gashi nan an yi shi a garin Kunya, an yi drainage a cikin garin Kunya. Haka mazaɓu 11 da suke mazaɓan nan goma da suke wannan ƙaramar hukumar Minjibir, babu inda za ka je ko aikin renovation na makaranta ko renovation na asibiti ko sabon gini na makaranta, da kuma musamman hanyoyi da suka addabi ƙaramar hukumar Minjibir a wancan lokaci kafin zuwan shugaban ƙaramar hukuma. Musamman in ka ɗauki hannun hanya ta Geranya zuwa Garke, ita ma mai girma shugaban ƙaramar hukuma ya kawo ta, kuma da mu da gudunmawarmu da haɗin kanmu aka samu wannan hanya. Kuma alhamdulillahi, 'Yan wannan yanki na daga Gerenya zuwa Garke sun ce sai san barka. Sannan ka ɗauki hanya da ta tashi daga Ceɗi zuwa Ladin Ɗandake, ita ma a wannan ƙarƙashin wannan shugabanci na majalisa, shi ma shugaban ƙaramar hukuma ya zo ya gabatar da wannan aiki na wannan hanya, wanda da a ƙaramar hukumar Minjibir in ka ji an ce an yi hanya, sai dai gwamnatin jiha. To amma alhamdulillahi, mai girma shugaban ƙaramar hukumar Minjibir, Honorable Captain Jibrin Nalado Aliyu Kunya, ya gabatar da wannan aikace-aikace a wannan ƙaramar hukumar Minjibir. Again, a cikin nasarorin da muka samu, za ka ga cewar a ƙarƙashin dai wannan shugabanci da muka yi aiki da shugaban ƙaramar hukumar Minjibir, mai girma shugaban ƙaramar hukumar Minjibir ya ɗauki ɗalibai 'yan asalin ƙaramar hukumar Minjibir, inda a duba da yanayin da muke da ƙarancin likitoci mata masu harkar lafiya a ƙaramar hukumar Minjibir, Honorable Captain Jibrin Nalado Aliyu ya ɗauki nauyin waɗannan ɗalibai zuwa wannan makarantar ta Kazaure domin samun ilimi na wannan ɓangare na lafiya. Banda wannan, mai girma shugaban ƙaramar hukumar Minjibir, duka ina tunanin a wannan lokaci sai da mai girma shugaban ƙaramar hukumar Minjibir ya gyara borehole sama da borehole 140, kai 150 a ƙaramar hukumar Minjibir, wanda kowane kansila a wannan lokacin ya kawo boreholes ɗin da suka lalace, kuma aka je aka gyara wannan boreholes. Sannan banda wannan, mai girma shugaban ƙaramar hukumar Minjibir ya samar da ruwan sha na kamar ɓangaren wannan boreholes, ba borehole ba kai, zan ce famfo mai amfani da hasken rana, wanda za a yi shi da tanki na roba da sola, wanda aka samar da shi a wannan ƙaramar hukuma ta Minjibir. Banda taimakawa matasa ta ɓangaren aikin yi da kuma ɓangaren da ta shafi harka ta empowerment na bawa matasa wayoyi na hannu da kuma irin harkar kayan sufuri na harkar abin hawa kamar mashina. To duk irin waɗannan abubuwan, Allah ya sani, sanadiyar haɗin kanmu mu a lokacin da muke wannan shugabanci, mai girma shugaban ƙaramar hukumar Minjibir ya samu nasarorin da alhamdulillah sai a ce san barka. Ko da bana shugabancin majalisar kansiloli, ina tabbatar da cewa zan ci gaba da bawa mai girma shugaban majalisa a shugaban ƙaramar hukumar Minjibir shawara domin ciyar da al'ummar Minjibir gaba. Kamar yadda kowa ya san mu cewar ita wannan foundation ta UDD Foundation, foundation ce zan iya cewar kafin na zama shugaba na siyasa ko kansila ko shugaban majalisa. Wannan foundation an gina ta tun 2020, tun 2020 aka kafa wannan foundation, kuma daga wannan lokaci zuwa wannan shekarar da take ta 2026 ba mu taɓa fashi ba. Za mu ɗauki ɗalibai duk shekara, kuma mu ɗauki marayu da sallah, kuma mu zo mu ci gaba da yi wa nakasassu abubuwa da ya kamata. Wannan foundation ɗin, ina so in gaya wa duniya cewar Allah ya sani ba mu kafa ta da niyyar cewa ma za mu zama shugabannin siyasa, domin zama shugaba a harkar mulki ko a harkar rayuwa ba wani abu ba ne wanda zaka iya cewar zaka iya samu, zaka iya rasawa. To saboda tunanin cewar Allah zai iya kawo wata dama a nan gaba, domin mu ƙara ƙarfafa gwiwa cewar mu haɗa da wannan tunani namu na foundation da kuma tunani na shugabanci, ya za mu samar wa da al'ummar mu ci gaba. Kuma alhamdulillah, kamar yadda wannan foundation ɗin tun farkon yinta muka fara da kaɗan kaɗan. A farkon yi mun ɗauki ɗalibai, ina jin 15 ne, muka ɗauki 25, muka ɗau 30, muka ɗau 50, wanda gashi yanzu kusan zan iya gaya maka cewa muna preparing ɗin yadda za a yi mu ƙara ɗaukan ɗalibai 'yan mazaɓar Kwarkiya kimanin mutum 100 domin saka su a makarantu, banda bawa ɗan makaranta littattafai da kuma bawa 'yan makaranta kayan wasanni na duka da suke firamare ɗin da suke mazaɓar Kwarkiya. Wannan ba wai muna yi iya dan kallon siyasa ko kuma mulkin demokuraɗiyya ba ne ba. Allah ya sani wannan foundation ɗin tana da tsarin da da ikon Allah mun sani cewa duk mutane da suke da kishi, ba ma mu a karan kanmu ba, ko su koyi da wannan foundation ɗin ko kuma su zo su yi al'umma irin abubuwan da ya kamata wanda za a ce an samar da ci gaba. Wanda alhamdulillahi, kamar yadda muka yi wannan foundation ɗin, akwai al'umma, wata ƙungiyoyi daban-daban na matasa na mazaɓar Kwarkiya, saboda wannan yunƙuri da muka yi sun fito sun yi wa al'umma irin abun da muka yi. Ko a wannan sallar akwai wata ƙungiya ta Arewa da Minjibir ta zo ta gabatar da A wannan harka ta marayu, kusan kimanin yara 70 ne ko 50, wanda kuma wannan abun na ji daɗinsa, kuma wannan abun ina ƙara ƙarfafa musu gwiwa su ci gaba da yi domin zai taimaka wa al'umma. Kuma alhamdulillah, ko a yanzu bayan sauke ni daga wannan shugaban majalisa ɗin, wani daga ciki ɗan Ungwaggo ne ma, ba ɗan Minjibir ba, ya ce, "Bawan Allah, na ga an sauke ka daga shugaban majalisa, amma gaskiya abubuwan da kake yi suna burge ni. To don haka da Allah, duk ranar da za ka ƙara ɗaukan ɗalibai a wannan ƙaramar, a wannan mazaɓar taka, in Allah ya yarda zan taimaka maka da kuɗaɗe da abubuwa daban-daban." A take a gurin na gaya masa, na ce mu tsarin mu ba ma karɓar kuɗi a hannu, magana ce ta idan kana da yaƙinin kana so ka taimaka wa foundation ko ka taimaka na ƙasa, za ka iya kawo mana littattafai, uniform da abubuwan da ya kamata. To in ba Allah ba, wa zai maka wannan? Duk wanda ya shiga harkar siyasa ko harkar a jama'a yake ɗauka kamar siyasa wani guri ne na tara kuɗi ko wani ne na abun, wani guri ne na tara abun duniya. Nawa ne suka samu suka rasa abun duniya kafin ka wa ga darasi ne kullum yake tafiya. A wannan ƙaramar hukumar Minjibir, ba ma shugaban majalisa ba, ɗan majalisa an yi ya huce, ciyaman an yi ya huce, ɗan majalisar tarayya an yi ya huce, wanda kowanne idan ka je ka kalle shi, wasu arzikin da suka samu ma a cikin wannan mulki, in ka je ka kalle su yanzu ba za ka je ka ce sun same shi ba. Don haka duk wani abu da kake gani, cire mutum ko rashin matsayi a siyasa ba shine yake hana aikin alkhairi ba, domin rasa matsayi ba rasa arziki ba ne, kuma ba rasa rayuwa ba ne ba. Wannan mu a fahimtar mu ta wani ɓangaren ƙara ƙarfafa mana gwiwa akai. A matsayina na matashi, shekara ta kusan zan iya ɗauka 30, na samu shugabanci har na majalisar kansiloli, kuma yanzu na zo ina matakin shugaba a mazaɓar Kwarkiya, alhamdulillah. Kuma ita kansilan kanta ai ba abar raina ba ce. Kujerar kansila kujera ce mai daraja, kujera ce mai mutunci, wadda idan ka tashi kana shugaba kai kake gyara kujerarka. Ba wai girman kujera ne zai sa ka zama an san ka ko kai popular ko ka alheri, ko da da ƙwayar zarra shi yake haska ɗan adam. Ko kowane irin mukami aka baka na siyasa ko na mulki, matuƙar ba za ka yi al'umma abin da ya kamata ba, ba za ka taɓa ba taɓa ganin ka ba. Haka ko basinja kake yi, idan kai manajin da wannan masinjan, ina tabbatar maka da cewa za ta haska ka kuma za a gane waye kai. Domin wannan mu a fahimtar mu, duk wanda ya shiga siyasa da cewar yau a samu mukami, kullum sai an samu mukami, to ya yaudari kansa. Eh, alhamdulillah, a lokacin da waɗannan abubuwa suka taso na rigingimu, ina godewa shugabancin jam'iyya ƙarƙashin shi Alhaji Sadi Goda da kuma shi CRC chairman. Abinda shugabancin jam'iyya ya yi mini da jagoranci na ƙaramar hukumar Minjibir, wannan kaɗai na gode wa Allah. An cire ni ba da yawunsu ba, an cire ni ba sa so, kuma an cire ni ba sa goyon baya. Kuma har yanzu ina tabbatar da duniya cewa a takaici suke. Amma ni kuma abin da nake ɗauka, ni nake ma ba su haƙuri, su haƙura, komai na Allah ne, lokaci ne. Eh, makomata a cikin siyasar Minjibir, kamar yadda ka sani, dama an zaɓe ni a matsayin kansila na mazaɓar Kwarkiya, kuma a yanzu ma still ni ne kansilan mazaɓar Kwarkiya wanda yake memba a majalisar kansiloli ta ƙaramar hukumar Minjibir. Kuma ina so in gaya duniya cewar dalili uku zuwa huɗu su ne kaɗai ba za su sa wai in canza sheƙa don an ɓata mun ko an cire ni daga mukami ba. Na farko, barin jam'iyya don baka samu mukami ba, ni a fahimta ta ragwantaka ne a siyasance. Ka bar jam'iyya don baka samu biyan buƙatar ka ba, ka tafi kai tsaye, rashin ragwantaka ne a siyasance. Sannan abu na biyu, ita harkar siyasa, duk wanda ya maka daidai ko ya maka rahin daidai ya sani, duk wanda ya daidai ya sani, duk wanda ya rahin daidai ya sani. Kuma ina so in gaya ma dalili na biyu shine, ni a matsayina na kansilan mazaɓar Kwarkiya, saboda mai girma gwamna, cewar tunda nake a siyasa na ga ban taɓa ganin gwamna irin karimin gwamna irin His Excellency Engineer Abba Kabir Yusuf ba. Domin zama na kansila a yanzu, akwai aiki na da ya bani na naira miliyan 10 da na je na gudanar da shi a garin Gasgani, yana nan gyaran makarantar Islamiyya wanda sunana ne akai. To ba yadda za a yi mutumin da ya maka wannan alherin na cewar ya baka aiki har na naira miliyan 10 domin ka jama'a ka hidima, kuma yau ɗin nan saboda an hana ka mukami ko an karɓe maka mukami ka bashi, ba zan iya barin mai girma gwamna ba. A dama ba dan kishin al'umma ta nake yi ba, kuma ba dan waɗanda suka zaɓe ni ba nake yin harkar. Amma don wanda suka zaɓe ni, sun zaɓe ni a matsayin kansila, to ai zama shugaban majalisa kuma wannan buƙata ta ce.
To da haka tun da jama'a ta da suka zaɓe ni sun zaɓe ni in taho in wakilce su a matsayin kansilan mazaɓar Kwarkiya, ina nan daram a cikin jam'iyyar APC. Amma dai kamar yadda na gaya maka, duk wanda ya daidai ya sani, wanda kuma ya ba daidai ba ya sani. Sakona na ƙarshe shine ina wa kowa da kowa fatan alkhairi, kuma ina wa masoya da suka shiga ruɗani rashin jin daɗin cewar an cire ni, to ina so in gaya musu cewar UDD yana cikin yanayi mai kyau, yana cikin kwanciya hankali. Mu abin da muka shiga siyasa dama dan jama'a ake, kuma mu ma har yanzu muna nan muna tare da jama'a, muna ci gaba da tattaunawa da su, kuma da ikon Allah lokacin siyasa zai yi, za a ga rawar da za mu doka domin ganin cewar al'ummar Minjibir sun ci gaba da yadda da mu a matsayin mu na 'yan siyasar da muke koyarta.